Wannan hanya dai ta tashi daga Kankara zuwa Sheme, kuma kanta ne za a iya bulla zuwa jihohin Zamfara da Sokoto. Mafi akasarin mazauna hanyar, sama da garuruwa 20 manoma ne, suka ga rashin bin hanyar ka iya gurgunta harkokinsu na yau da kullum, shi yasa suka tashi tsaye haikan don ba da tsaro.
Dalilin da yasa muke kare kanmu, to tsakanin da Allah, wannan dai kowa ya sani dai hanya ce babbar hanya. Sannan kuma hanyar nan, 'yan bindigan nan babu dare babu rana suna akan hanyar nan, suna ta jeren giya. Dukkan ƙauyen da yake akan hanyar nan, ba ma wai iya wanda yake hanyar nan ba, har na lungu zuwa suke. Kuma hanyar nan idan suka fito su tara motoci, su kwashe mutanen ciki, su shigo cikin garinmu, su raping ɗin matanmu, su kwashi wasu, mun kuma su kashe mana iyaye da 'ya'ya da sauransu dai, sai ma dai wanda dai Allah ya kuɓutar kawai.
Sakamakon tsaron da wannan al'umma ke bayarwa kan wannan hanya ta Shema a jihar Katsina, an samu sauƙin garkuwa da mutane idan aka kwatanta da watannin baya.
To tun da muka fara aiki a nan dai babu wata matsala wadda ake fuskanta a tahiya ƙasa ko kuma a tahiya a mashin ko kuma masu mota su ɗauko jama'a a tsaya a ɗauke su a wurin. Tun da muka fara ba a samu wannan ba. Babbar hanya ce wadda take ta ƙunshi garuruwa waɗanda suke babu ma dai iyaka hanyar wannan. Ita ce wannan hanyar Sheme, Maraba Sheme, da hanyar shi ta kuma hada da hanyar Gusau ta nihi Huntuwa ta nihi Kaduna.
Kusan watanni 6 kenan da gwamnatin jihar Katsina ta haramta bin wannan hanya ga masu ababen hawa, musamman ma masu motocin haya. Kuma har kawo yanzu ba a ba da damar ci gaba da bin hanyar ba a hukumance, abin da ya sa matafiya ke yin zagaye.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya dawo mana da zaman lafiya a yankunanmu na arewa da faɗin ƙasar baki ɗaya. Game da wannan matsala ta sha'anin tsaro, tsaro, tsaro da ya addabi al'ummar musulmi, har da ma Kirista, ba wanda bai shiga wannan musiba ba. To, wannan bidiyo na zaƙulo shi ne ko kuma na ga DW Hausa ne, ba don kuma sai don saboda in jinjina ma wannan matasa, kuma in kwarzanta ko in ja hankalin al'umma, hankalinsu ya dawo kansu ta fuskan taya su da addu'a, sannan kuma da kuma ƙara ƙarfafa da kwaɗaitar da sauran matasa da yankunan su ke cikin irin wannan hatsari da kuma firgici su tashi su yi abin da ya kamata domin ganin sun kawo ma yankin su zaman lafiya. Shi yasa za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani na cewa uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum li ba'din lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira. Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Wannan aya tana cikin suratul Hajji. Allah ya ce ai izini ga waɗanda ake zaluntan su, ake tauye haƙƙinsu, ake musu kisan gilla, da su tashi su rama, su tashi su kare kansu, wanda aka fitar da su daga gidajensu da gonakinsu ba tare da hakki ba. Allah ya ce ba don yana amfani da wani sashe daga cikin sashen mutane yana ba mu addininsa kariya ba da al'umman Islama, da an rushe masallatayya da guraren kasuwanci, salloli ma za su gagara. Allah yana taimakon masu taimakonsa, masu taimakon addininsa. Lalle Allah mabuwayi ne, sannan mai ƙarfi ne, mabuwayi ne. To ko shakka babu, wannan shiri da matasa ke yi a yankunan Katsina domin ganin sun dawo da zaman lafiya da kuma kare al'ummarsu game da wannan yanayi da suka shiga, wajibi ne al'ummar musulmi su wato ainihin jinjina musu. Wajibi ne al'ummar musulmi su kuma wato ainihin musu addu'a.
Sannan sauran da suke cikin wannan yanayi ya zama musu abin koyi wajen ƙoƙarin su sai da rayukansu domin na baya su rayu. Domin duk lokacin da wasu ba su ba da fansar rayukansu ba domin na baya su rayu, to zai zamanto za a wato ainihin rasa al'ummar baki ɗaya. To wannan yanayi da ake ciki, babban abin da yake ƙalubale ko da yaushe, ko a wajen karatu satin da ya gabata na faɗa, haɗin kai. Haɗin kai shine zai kawo ƙarshen wannan lamari. Idan mutanenmu sun haɗa kai, babban abin da yake sa ake nasara a kanmu rashin haɗin kanmu. Ana amfani da rashin haɗin kanmu wajen kawo mana matsala. To amma daga lokacin da aka samu matasa suka haɗu, suka haɗa kansu, to ko shakka babu suka cire bambance-bambancen da ke tsakaninsu ta siyasa da abubuwa ta addini ko aƙida, to ko shakka babu za su kawo ƙarshen damuwar da ke damunsu. To amma abin da ke damun mu a yankin arewa, rashin haɗin kai. Rashin haɗin kanmu yana bayyana akan kowane irin mataki. Da matakin da ya kamata mu nuna haɗin kanmu da inda bai kamata ma mu nuna bambanci ba sai mu nuna bambanci. Yanzu wannan harka, yanzu za ka ga musulmi ne kana ƙoƙarin ka ja hankalinsa kan abin da yake solution ɗinku ne baki ɗaya. To amma sai ya duba daga wata aƙida kake, sai ya ƙoƙari ya kushe effort da kake ƙoƙarin ka kawo muku na solution ko shawara. Yanzu kaga yanzu jan hankali nake, nasiha nake, to amma hakan ba zai hana wani ya maka saƙo da cewa ka cika ka fiye magana ba. Yawan magana in abu akan abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, wajibi ne. Yawan magana akan abin da bai da amfani shine abin zargi. Amma yawan magana akan abin da yake da amfani, ana son wannan ko da yaushe. To saboda haka wannan al'umma tana fama da rashin lafiya, da rashin haɗin kai, da bambance-bambance. Inda ya kamata mu haɗa kai baki ɗaya mu yaƙi wata matsala, sai ga a lokacin ne mutane ke ƙara fanɗarewa kawai don me? Bambancin siyasa, bambancin aƙida. Wane ya faɗi gaskiya, amma saboda ba ɗan aƙida ma ba ne, sai in ƙi goya mashi baya, kuma na san gaskiya ne. Ko ba ɗan jam'iyya ta ba ne, sai in ƙi goya mashi baya. Kai addinin ma ba ma batun magana addini ko jam'iyya ba, ko wanda ba addinin ku ɗaya ba, idan ya faɗi gaskiya ko kuma ya kawo abin da mafita ne gare ku, wallahi wajibi ne ku amsa kuma ku goya masa baya. Kwanaki wani na ga bayanin da zai kan ƙone-ƙone da aka yi na wasu garuruwa, wani Kirista ya min message cewa, "Malam, kana ta maganan 'yan uwa musulmai, 'yan uwa musulmai, kar ka manta fa mu ma Kiristoci a yankin kudancin Kaduna nan muna cikin matsala. Ya kamata a riƙa haɗawa gaba ɗaya a ce a kawo a yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya." Na ce wannan gaskiya ne kuma na karɓa. Ko shakka babu Kiristoci ma a yankunan kudancin Kaduna suna cikin wannan mummunan yanayi. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya wanzar da zaman lafiya a arewacin Najeriya baki ɗaya. Kuma Allah ya sa dukkan masu tada zaune tsaye a ƙasar nan Allah ya mana maganin su. To irin wannan haɗin kan ita ake buƙata, domin kaga yanzu matasa ne sun haɗa kai suna ƙoƙarin kama yankin su zaman lafiya, sun sai da rayukansu domin dan kar a ci zarafin matansu da 'ya'yansu da iyayensu. Wannan duka yana daga cikin manufa na addini, kuma duk wanda aka kashe a wannan dagar ya sani ba hasara ya ba. In ya fito don Allah, to Allah Subhanahu wa ta'ala yana da masauki mai girma da zai masa a lahira. Domin Annabi ya ce duk wanda aka kashe shi domin kare ransa ko dukiyarsa ko ahalinsa ya yi shahada. Wannan certificate ne da sanarwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka matasa da suke wannan, muna muku fata alheri, muna kuma jinjina muku. Kuma wannan shi ya nuna cewa ba ku da tsoro, wannan shi ya nuna cewa za ku iya yin nasara. Amma nasiha ta ta ƙarshe da jan hankali shine, matasa, a wannan yanayi da kuke ciki wajen ƙoƙarin kama yankunan ku zaman lafiya, kar ku wasa da sallah. Domin yana daga cikin ƙalubalen da ke damun matasan mu a yau, in sun sa wani abu a gaba, sallah yana gagaransu. Ku daina wasa da sallah, ku yi sallah, ku roƙi Allah ya ba ku sabati. Allah ya tabbatar da cewa la yansuranna Allahu man yansur. Allah zai taimaki mai taimakonsa. Domin wannan kuna taimakon addinin Allah ne da al'umma, domin taimakon al'umma ma taimakon addini ne. Saboda haka a daina wasa da sallah matasa. Duk halin da za ku shiga wajen fafutuka, ku yi ƙoƙari ku kiyaye addinin Allah. Domin Allah ya alƙawarin cewa dukkan wanda Ya wato ainihin kiyaye shi. Ihfazillaha yahfazuka, ihfazillaha tajidhu tijahaka. Ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka tuna da Allah lokacin da kake cikin walwala, Allah zai tuna da kai lokacin da kake cikin tsanani. Ka kiyaye Allah, Allah subhanahu wataala zaka same shi a kusa da kai. To saboda haka jama'a, a wannan mataki nake cewa nasiha ta ta ƙarshe, a kiyaye sallah a wannan yanayi, ku kuma roƙi Allah cikin wannan salloli da kuke yi. Allah maji roƙo ne, kuma Allah zai ci gaba da baku kariya. Wannan alƙawari ne, wa'adallah la yukhlifu Allahu wa'adahu walakin aktharan nas la ya'lamun. Allah alƙawarin da yake bai taɓa saba ba, kuma Allah bai taɓa samun shi da saba alƙawari ba, muddan kun cika ma Allah nashi alƙawarin. Wannan shine saƙon. Allah ta'ala ya datar.